إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ƙarfin mulkinsa da kaddarawarsa ya kaddara haɗuwanmu a wannan masallaci mai albarka. Wannan yini na 19 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shekara 1442. Mun haɗu ba don komai ba sai don ci gaba da darasi a cikin Alkur'ani mai girma ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'a fi Zalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a ƙasar Al-Umma Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya. Muna wannan tafsiri a wannan masallaci ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai na wannan local government, Sheikh Dauda Abubakar, wanda yake kwance ba shi lafiya. Allah madaukakin sarki ka ba shi lafiya ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wancan sati mun tsaya a aya ta 400 a 248, inda wato Annabi Shamun ko Shamwil yake faɗa wa mutanensa kalan, yake faɗa musu kalan wato siffofin annabin nasu da aka zaɓa musu, inda ya ce musu to an zaɓa muku Ɗaluta ya zama shine sarkin. Ɗaluta kuma daga dan zuriyar Lawi ne, Lawi kuma yana a cikin ƴaƴan Annabi Yakubu. Wannan gidan gida ne wanda ba su da arziki, ba su da kankanci, ba sa mulki. Sai kuma kawai Allah ya ce to Allah ya zaɓi shi Ɗaluta ɗin ya zama sarki. Suka ce a'a, anna yakunu lahul mulku alaina, in wanda kai Shamun, ta ina ne wannan ɗan talakawa a ce shi ne zama sarki a kanmu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki min, ba mu muka fi dacewa da mai mulki a kansa. Walam yuta sa'atan min al mal, kai ba shi ma da komai, mutumin da ba da sisi. Dan shi Ɗaluta aikinsa dan garuwa ne, a ce bar ka ruwa nan ka ruwa nan, aikinsa kenan. In ya dan samu jiman fata yana yi. Annabi Shamun sai ya mutu, sai dai koma ya ne, inna Allah safahu alaikum, Allah riga ya zaɓe shi a kanku, wa zadahu basatan fil ilmi wal jism, kuma Allah ya ƙara masa yalwan arziki, yalwan jiki, ga kyau. An ce Annabi Daluta fi kowa kyau a tsari, an ce shi wannan Daluta din ya fi kowa kyau a cikin mutanensa, sannan ya fi su tsawo, saboda tsawon da ma ake ta masa Ƙwaluta. Sannan ga ilimi, sai me yasa fi su ilimi? Domin shi Allah madaukakin sarki yana mishi wahayi. To da suka tabbata magana ma yanzu kan da gaskiya ne, dama sun san gaskiya ne, tunda sun san wannan din annabi ne. Sai suka ce to me aya? Sai ya faɗa musu ayar nan da makaranta wancan sati a cikin akwatin zai zama da mimma baqiya mimma taraka alu Musa wa alu Harun, ko za a samu taraka ko kuma baqiya, wani abu da ya saura iyalan Musa, Annabi Haruna, aka ce rawani da sanda. Wasu kuma aka ce a'a, shi wannan akwatin in dai suka ga akwatin za su yaƙi, suka sa suka tafi da akwatin, to suna samun sakankancewan cewa Allah zai ba su nasara. To yanzu kam ga akwati ya zo, saura mai saura yaƙi. Dan dama waɗancan mutanen Amalika ɗin, shi Amalika ɗin fa burbuɗin Adawa ne, burbuɗin Adu ne, suna zuwa su kashe su sanda suka kama mutum 40,000 a cikin Banu Isra'ila. Wannan kawai fursunoni ne. To tun da haka na faruwa yanzu mai saura tun daga akwati ya zo wanda fi sakinatun min rabbikum, nutsuwa daga wajen Ubangiji, suka ce to a fita yaƙi. To shine Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a wannan aya ta 249. Falamma fasala Taluta bil junud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الرحمن الرحيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر، فمن شرب منه فليس مني، ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده، فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة، كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، والله مع الصابرين.
Falamma fasala Taluta bil junud. Allah madaukakin sarki ya ce lokacin da Taluta ya fita da runduna, rundunan nan malaman suka ce wajen mutum 80,000 ne, soja 80,000. Kaga 80,000 kan sun kusan sojojin Najeriya, bai wuce 40,000 ba ne kawai babu ciki. Ko kuma aka ce sojoji ne guda 70,000 ya fita da su. Da ya fita da su sai ya ce to bari zai musu huɗuba, domin lokacin sun shiga cikin kishirwa. Amma kafin ya fita, nan da ya tsaga musu sharuɗa, ya ce musu banda mara lafiya, banda mai uzuri da uzurorinsa suka yi yawa, banda mutumin da ya aure bai kwanta da iyali, bai samu ya kwanta da iyalin shi ba, banda wanda bashi ya masa yawa, ba na buƙata sai samari zarata wanda ba su da matsalan komai. Shi ne aka samo masa samari zarata wanda ba su da problem, ba dattawa a cikin su, mutum 80,000. To a wancan lokaci ruwa ya yi kaɗan, ga ƙishirwa. Sai suka yi kuka wa Annabi Haru, suka yi kuka wa Ɗaluta, suka ce masa ruwa fa ya yi kaɗan, ga su kuma ga abokan gaba. Sai Annabi Ɗaluta alaihi salam, Annabi Ɗaluta sai ya roƙa musu Allah, ko kuma shi wannan sarki Ɗaluta sai ya roƙa musu Allah. Da ya roƙa musu Allah, sai Allah madaukakin sarki ya fitar musu da wani ƙorama. Amma sai Ɗaluta ya ce to kafin a fitar da ƙorama sai ya ce musu inna Allaha mubtaliikum bi nahar, lalle Allah zai jarabe ku da wata ƙorama. Ga fa jarabawa, Allah zai jarabe ku da wata ƙorama. Abdullahi dan Abbas ya ce wato ƙoraman nan nahar Filistin ne, dan wani ƙoraman Falastin ɗin nan ne, kogin Falastinu ne. Katada kuma ya ce a wani wato ɗan ƙorama da yake tsakanin Jordan da Falastin mai daɗi. To koma dai wanne ne, ga dai jarabawa nan na ƙorama. Faman shariba minhu falaysa minni. Duk wanda ya sha wannan ruwa ya cika cikinsa baya cikin sojojina, ba mutumin Allah ba ne. Man lam yat'amhu, amma wanda bai sha ba, fa innahu minni, to yana cikin sojojina masu ma wa Allah biyayya. Illa man iktarafa ghurfatan bi yadihi, sai dai wanda ya ci dan kamfata ɗaya da hannunsa kawai. Kishirwa ya dame ka, in ka zo aka ce kar ka sha ka cika cikinka, kamfaci kamfata ɗaya ka sha kawai. Iyakacin abin da ake so ka yi kenan. Fa sharibu minhu illa qalilan minhum. Kaf ɗinsu sai suka sha, sai mutum kaɗan daga cikinsu. An yi saɓani, wasu suka ce mutum 40,000 ne. Sai wasu suka ce a mutum 70,000 na mutum 300 da kaɗan ne kawai ba su sha ba. Ka gani ba? 300 da kaɗan ne kawai ba su sha ba. To kaga tunda sun sha, ai sun yi kwaf. Tunda sun sha kuma sun ji a kansu problem. 300 da kaɗan ɗin nan kaga suna daidai da sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da suka yaƙin Badar. Su 313 ne. To haka su ma mutanen Ɗaluta, wasu malaman su ce 310 ne. A cikin sojoji 70,000 da ya kwaso, duk sun ma wa Allah rashin da'a, 313 ne kawai suka ɗan kamfaci ruwan suka sha. Don haka kar taron majority ya tsorita ka, ka ji an ce maka mutane ba za su haɗu kan ƙarya ba, suna haɗuwa kan ƙarya lallai. Sai dai kawai ka zama in Allah ya magana, magana sai ce wa qalilun ma hum, ko?
Qalilan ma tadhakkarun, qalilan ma yu'minun. Yawanci in ka samu masu imani masu asuwa kaɗan ne. Allah ka sanya mu cikin kaɗan masu imani. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Falamma jawazahu, lokacin da suka haura tafkin nan, mun karanta nan ko? Huwa shi Daluta wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi. Ya'ani qalilu, ana nufin mutanen nan kaɗan. Qalu, sai suka ce, su wanda suka sha ruwan da aka zo tafki wajen tsallake ruwa, suka ce to, suka hango rundunar Jaluta, sai tsoro ya kama su. Domin sun saba wa Allah, in ka saba wa Allah tsoro zai kama ka. Duk wanda yake saba wa Allah ka same shi da yawan tsoro. Sai suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. Kawai ba za mu iya da Jaluta da rundunansa ba, domin Jaluta din wani irin zabgegen ƙato ne wanda shi kadai na iya kashe mutum 500. Shi kadai yana iya zuwa yaƙi, shi kadai ya kori runduna duk yawan. To yau kuma ga yaƙi wa tsakaninsa da Banu Isra'ila, yaƙin da an jima ba a yi ba, an jima ba a yi yaƙin ba. Domin har sanda suka roƙi Allah ya taro musu da annabi, annabin ya zaɓa musu sarki. Sanda suka jima ma suna renon mata tukunna ta aihu, bayan ta aihu wannan matan, sannan yaron ana ta renonsa a hankali ya girma. Wannan yaron zuriyan annabawa ne, Allah ya ba shi annabta. To ga an jima ba yaƙin ba kenan. Suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. Qalu, ba za mu iya da Jaluta da rundunarsa ba. Qala alladhina yazunnuna, sai masu imani mutum ko 313 nan ko da sama da haka suka ce, wanda suna da garanti sun san cewa ba za su haɗu da Allah kuma ladan su wajen Allah ne. Qalu, suka ce kam min fi'atin, jama'a, wato sau da yawa za ka ga jama'a wanda suke ‘yan kaɗan, galabat fi'atan kasira, su nasara akan runduna masu yawa, amma da wani da taimakon wa? Bi idinillah, da izinin Allah. Allahu ma'a sabirin, lalle Allah na tare da masu haƙuri. Allah ka sanya mu cikin masu haƙuri. Wallahi mai haƙuri ya ji daɗi. Mai haƙuri ne kawai za ka ji Allah ta inna ma yuwaffa sabiruna ajruhum bi ghairi hisab. Lalle masu haƙuri suna ake cika musu ladan su ba tare da ƙididdiga ba. Akwai wanda za su zo aljanna ba hisabi babu hisabi, za ta goce aljanna. Mala'iku za ta wayancan suwaye ne? Allah zai ta wayancan masu haƙuri kenan. Kai ranar tashin alkiyama ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambayi sahabbansa, ya ce musu atadaruna awwala man yadkhulu aljannata min khalqillah? Kun san wa zai fara shiga aljanna a halittun Allah? Sahabban suka ce Allahu wa rasulu a'lam. Ka san su ba su da tsaurin ido. In mu ne ka koyar da mutum kila sai kwamar daga alarin shimawi, amma an yi ko tambaya kafin amsa ya amsa, kuma ga malamin su a wajen. Amma sahabban suka ce Allahu wa rasulu a'lam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu man yadkhulu al-jannata min khalqillahi al-fuqara wal muhajirun alladhina tasadda bihim ad-duhur wa tuttaqa bihim al-makarih fa yamutu ahaduhum wa hajatuhu fi sadri la yastati'u laha al-qada. Wanda zai fara shiga aljanna a halittun Allah su ne talakawa da muhajirai. Muhajirin nan kala kala ne. Ko muhajiri wanda ya gudu wa barna shi ma muhajiri ne, ya gudu wa haram shi ma muhajiri ne. Alladhina tasadda bihim as-sughur wa tuttaqa bihim al-makarih, duk wani halin ni'yasu, duk wani tsadan shinkafa, duk wani kamen constabulary, duk wani bala'i da ka sani da ake shiga in talaka yake shiga, to a kansu yake sauka. Duk wani abun ki akan talaka yake sauka. Tsadan kuɗin makaranta akan talaka ne, a ba tsadan magani akan talaka ne. In an ce a taimaka fi sabilillah, yana ganin wasu suna ba da 200, yana sai haka idon ta ciki ko ba da kuɗin da zai bayar balle ma samu ladan. Fa ya mutu ahaduhum, manzo Allah ce ɗayan su zai mutu, wa hajatuhu fi sadrihi la yastati'u laha alqada, ga bukatu sun cika kirjinsa ba zai iya biya ba. Yana so ya biya wata kuɗin makaranta, ya ji an ce wancan ma tana kwance asibiti, ina ma da yana 5,000 ta mata taimako. Ya ji an ce wani ma ƴaƴansa ba sa makaranta, ina ma da yana da kuɗi na biya musu. Bukatu sun cika kirjinsa. To in suka mutu, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa mala'ikunsa, ituhum, ku je ku samu waɗancan talakawa.
Wa hayyuhum, ku musu sallama. Mala'iku ta: afata'murana an na'tiya haula wa nusallima alaihim? Ya Allah, wa'annan mutanen mu je mu sallama? Allah sai ce musu: ai innahum ibadu ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Wa'ancan bayina ne, suna bautata mini, ba sa haɗa ni da kowa da komai. Ga ji sharri na farko. Wa tasadda bihim thughur wa tuttaqa bihim al-makarih. Duk wani halin ni'yasu, duk wani bala'i su yake tunkuɗewa, talakawa kenan. Fa yamutu ahaduhum wa hajatuhu fi sadri la yastati'u laha al-qada. Ɗayan su haka zai dawo zuwa gare ni, ga bukatu ba zai iya biya ba. Malaku idan suka ji wannan, sai zai samu talakawa su ce musu: salamun alaikum bima sabartum. Amincin Allah ya tabbata kan ku, kun yi haƙuri. Fa ni'ma uqubad dar, ma dalla da wannan ƙarshe gidan aljanna. Allah ka samu zama wannan magana, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Yasa in kana talaka kai haƙuri, kar ka furta maganar da zai rubuta ma aikinka, kai haƙuri kawai. Wallahi tallahi kai haƙuri ka ji daɗi. Allah madaukakin sarki ka sanya mu cikin bayinka masu haƙuri. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
To ga rundunoni fa, ga rundunoni an zo, ga rundunan Ɗaluta, ga rundunan Jaluta, ga rundunan arna, ga na musulmai. Rundunan arna adawa ne da yawan burbuɗin adawa ne. Rundunar musulmai kuma da kumamomi da waye ne aka haɗa. Masu imanin suka ce: rabbana, ya Ubangiji, afrigh alaina sabran, kwaranyo mana haƙuri, kaji ba haƙuri, wa sabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da diga-diganmu, wansurna ala alqawmil kafirin, Allah ka taimake mu akan wayannan arna. Sai suka yi wannan addu'a. To lokacin da za a yi yaƙi, Jaluta ya ce yana so a turo mutum da za su yi mubaraza. Mubaraza shine taho in gama. To Ɗaluta sai ya nemi a cikin mutanensa, wa zai zo a yi taho in gama da Jaluta. Ya nema kaf ya rasa, kowa ya tsorita. Sauran masu imani ma sun tsorita, balle wancan 40,000 ɗin kuma marasa imani. To sai dai ya samu Shamun, ya ce masa, ka roƙa min Allah ya nuna min waye ne zai wannan. Shamun sai ya roƙa masa Allah, ya ce masa, ga wannan ƙaho na mai, wanda zai yi mubaraza da Jaluta, in ya sa ƙahon a kan shi zai fikin. Sannan in ya fikin, man da yake cikin ƙahon zai dinga tafasa, zai bi ta kansa gaba ɗaya, amma ba zai taɓa fitar ba. Sannan zai shiga cikin wannan furnace ɗin, wato magashin, ba tare da ya tsorata ba, zai wuce firik ba tashin hankali. Ya nema kaf cikin rundunansa mutum 70,000 ɗin nan ba wanda ya dace. A masu imani mutum 300 da sha kaɗan ɗin ma ba wanda ya dace. To sai ya ƙara tambayan annabinsa Shamuel, ya ce, to, a faɗa mini mana, a ƙara mini haske. Sai ya ce masa, Allah ya faɗa mini a cikin ƴaƴan Isha ne. Isha ɗin shine baban su Annabi Dawuda. A cikin ƴaƴan Isha, a cikin wanda zai kashe Jaluta. Ɗaluta sai je ya samu Isha, ya ce, ka kawo mini ƴaƴanka duka. Aka je aka kawo ƴaƴansa kaf, an gwada wannan ƙaho, babu wanda ya yi, babu wanda ya ci, babu wanda ya dace da wannan abubuwa da aka irgo. Aka ce iyakacin ƴaƴanka kenan? Ce iyakacin ƴaƴana. Sai Shamun ya ce, ka faɗa masa Allah ya ce ƙarya kake, Isha, ba ƴaƴanka ba ne duka. Sai aka faɗa masa, to Isha, Allah ya ce ƙarya kake, wannan ba iyakacin ƴaƴanka ba kenan. Sai ce, eh, lallai ƙarya nake yi. Akwai ɗana guda ɗaya ɗan ƙarami wanda na tura shi kiwo. Ina jin kunyar na fito da shi cikin rundunar nan domin kumama ne. Gashi bai da haske kamar sauran, ba shi da kuzari, bai da kumari, bai da tsawo, za a rena shi, za a mar dariya. Shi yasa na bar shi a gida. Annabi Dauda kuma yana can yana kiwo.
Sai Ɗaluta ya je ya ce ba zai je a kwatanta mar inda yake, aka ce masa yana can yana kiwo wajen tsallaken ruwa wajen wasu duwatsu. To tun kafin nan fa shi Daudan nan ya ta faɗa babansa dama, ya ce masa, baba, rannan fa ina kiwo na ga zaki yana kwance, na zo na tsalle na hau bayan sa riƙe kunnuwa su bai min komai ba. Baba ya ce masa, kai, akwai abin da Allah ya nufi da kai. Ya zama ya ce masa, baba, ba tsakuwan da zan ɗauka na harbi tsuntsu ban harbo su ko guda nawa ba ne. Baban ya ce masa, kai, kila akwai abin da Allah ya nufi da kai. Amma duk da haka fa baban kaga ba ya zuwa da shi yaki dan ya rena kuma abin. Ya je Ɗaluta ya je samu Annabi Dawud lokacin ba ba shi annabta ba, zai tsallaka ruwa sai ya riƙe yayan tumaki ba ya so taɓa ruwan. Sai ce kai, wannan daga gani ma shine domin tausayi irin na irin na mutanen Allah ne. Yana zuwa yana samar wannan kahon kuwa man ta hau ta fasa, man ya zo jika kansa duka amma bai taɓa fiskan shi ba. Ya ce lalle wannan kai ne za ka kashe Ɗaluta. To amma me kake da shi na kashe Ɗaluta? Sai ya ce masa, eh, ni dai abin da na sani, wato ya karanta masa tarihi da yadda in ya harbe yake samu, da yadda in ya zo wani lokacin sai ga tsuntsaye suna zuwa wajen shi, yadda yake iya hawa kan zaki. Ya ce masa, kai, ni dai abin da na sani shine na sha ina kiwo zaki ko kura ya je ya kama akuyata, zan kama harshensa da bakin shi da buɗe haka sai ya faɗo, sai ya sake akuyar. Ɗaluta ya ce, eh, lallai za ka iya kashe Jaluta, wanda tura suke cewa Goliath. To Annabi Dawud ya kama hanya za su je, yana cikin tafiya sai ji dutse na kuka yana cewa, ya Dauda, zo ka ɗauke ni, ni ne dutsen da Haruna ya amfani da shi ya kashe sarki ne. Yana cikin tafiya ya ji wani dutsen yana kuka yana ce masa, ya Dauda, zo ka ɗauke ni, da ni ne kakanka Yakubu ya amfani da shi wajen yaƙi kaza. Ya ɗau dutse, ya ɗau dutse, da ya zo wajen yaƙi aka zo za a yi gaba da gaba. Su mutanen ma tukuna musulman ma da zuwa ganin shaida ya ke an ce shi zai mubaraza da Jaluta, sai a fashe da ya ce, oh, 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 ikon Allah, kai, inda ranka ne za ka sha kallo kam, oh. Saboda ana kai wannan bai kai ba, an raina kumarinsa. Jaluta da ya hango aka ce masa wancan nan zai yaƙi da kai, da ya wani dariya tukuna kan da kowa tsorita tsabar kawai zai ce, oh, wannan ɗan zingel ɗin. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam sai aka bashi, sarkin ya ce masa, idan ka kashe Jaluta zan raba maka mulki na biyu, zan aura maka yata. Ya bashi kayan yaƙi ya ɗora shi akan doki. Annabi Dawud sai ya ji abin ba zai marba, sai ce wa sarkin, sai sun koyo ke magana da sarkin, har ya je zai fara yin sai jiyo haba sauran sojoji da yaƙi ana a'a in ban da yaro ma da karambani, mu da muka je kaza kamar sojan yanzu da ke maka, mu da muka yi Liberia muka yi Saliyo ma duka wara, mu da muka yi kaza da kaza wajen wani yaro mai kiwo. Ashe ya dawo ne faɗa wa Ɗaluta cewa ka bar ne ya yaƙi da kawai Allah ya ɗora mu. Shi kenan da roban harbinsa da ɗan duwatsunsa. Ɗaluta ya ce yanzu kai za ka yaƙi da zai ne zan kashe ka insha Allah. Shi kenan Annabi Dawud alaihi salatu wassalam ya ɗauko dutse ya ce da sunan Allah Ubangijin Ibrahim, da sunan Allah Ubangijin Yakubu, da sunan Allah Ubangijin Shu'aibu. Ya ɗauko dutsen nan ya wannan Ubangijin Isma'ilu, ya tsaye ko kakannin sunan. Ya ɗauko dutsen nan ya sa a jikin maharbansa, da ya cilla ta kawai sai ga ƙura ya baje. Da ƙura ya baje dutsen da ta yi shusan ta zubar da mutum 300 daga cikin rundunar arna na Jaluta. Da ta samu ta bugi hancin ɗalu Jaluta, sai ga haƙoransa ya fito, ƙura ya baje, ba ma mai ganin waye ne waye. Can kawai da ƙura ya lafa sai ga Dauda ya riko kafan Jaluta yana tahowa da shi wajen Ɗaluta. Shi ne Allah madaukakin sarki ya ce fa hazamuhum walama barazu fa hazamuhum bi idnillah, ko ka karanta?
فهزموهم بإذن الله. وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Fa hazamuhum bi idnillah. Allah madaukakin sarki ya ce to sai rundunar musulmai suka ci nasara akan rundunar arna da ilimin Allah. Wa qatala Dawud Jaluta, sai annabi Dawud ya kashe Jaluta. Fa atahu Allahu al-mulka wal hikma, sai Allah madaukakin sarki ya bashi mulki, ya bashi annabta. Fa hazamuhum bi idnillah, ko sai suka ci nasara akan, suka yi rugurugu da su da izinin Allah. Wa qatala Dawud Jaluta, sai annabi Dawud ya kashe Jaluta. Wa atahu Allahu mulka, sai Allah madaukakin sarki ya bashi mulki, ya bashi annabta. Wa 'allamahu mimma yasha, kuma Allah ya sanar da shi daga abun da ya ga dama. Allah madaukakin sarki ya ce walau la dafullahi nas, ko wato da ba dan tunkuɗewa da Allah yake na wasu da wasu ba, Allah yake sa wasu su wasu ƙarfi, Allah yake sa musulmai su nasara kan kafirai, Allah ya wani talaka ya wani mai kuɗi, la fasadatil ard, wallahi da duniyar ma gaba ɗaya ta rubuce. Walakin Allah zu fadlin ala alamin, ko sai dai Allah madaukakin sarki zu fadlin, ma abocin falala ne, ala alamin, akan talibai. Yanzu da an yi mu duka masu arziki, wa zai ma wani gini? Da za ka sama ba gida a garin nan. Da an yi mu duka kowa miliyoniya, wa zai kwana da wani? Da an yi mu duka masu ilimi, da ya kenan? Wa zai ma wani barazana? Dole Allah zai wani ya fi wani, Allah ya wani ƙarfa. Yanzu da ce mu mun ga malaman nan, da ya kenan? Kaga akwai problem. Sai Allah ya yi mu a ƙarƙashin su muna koyon karatu, su kuma suna karantar da mu, sai wannan ya girmama wannan. To amma mutane da ya bu sani ba, wani kawai zai ka je ya ce ya za a ce ana biyan ka 500,000, yana biyan 100,000. Allah ne ga dama, Allah ne ga dama. Haka kawai gwamnati ya za a biya sanata miliyan kaza, ana biyan malami kaza. Allah ne ga dama. Dole haka sai ya faru dama. Shi malamin me yasa ake ba shi 100,000, ake ba na firamare 20,000? Shi malamin university, Allah ne ga dama. Ina kawai sai dai kawai abi Allah kawai a samu a gama duniya lafiya. Yawa, in za ka yi magana, ka yi magana, ba ruwan Allah da wani ASUU ne kai, wannan gwamnati ne kai. In za ka faɗi magana, ka faɗi da ilimin ka kawai. Kuma duk abin da kake faɗi in ya saba shari'a, ba ruwan Allah da kai. Walakin Allah zu fadlin ala alamin, amma Allah ma abocin falala ne akan talikai. Muna roƙon Allah ya sasanta tsakanin ASUU da gwamnatin tarayya su koma. Mu addu'a mu kenan. Allah ya ci gaba da cewa.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
ثم التفت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai zance ya koma zuwa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qala lahu taqriran nubuwa, sai Allah yake masa magana yana ƙara tabbatar da annabcinsa. Wa nuna makanati, kuma Allah ya nuna girmansa, ya ce masa tilka ayatullah, waɗancan ababa da muke karanto maka ayoyin Allah ne ta kadmar suka ba ta fi hadin siyaka wannan zance. Natluha alayka bil haqq, muna karanta su akan ka da gaskiya. Wa innaka, kuma lalle kai, la wallahi min al mursalin, ka daga cikin manzanni. Dama manzon ne, amma Allah na son ƙara tabbatar zance. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Allah madaukakin sarki ya ce.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Wato manzannin Allah nan guda 300,000 ne, wasu annabawa kenan ko kuma guda 140,000 ne wani ƙauli. Akwai ƙauli biyu akan yawan annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma da Allah ya ce tilka rusul, wayancan annabawa, faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashin su kan sashi. Malamai suka ce to ya halatta ka ce Annabi Musa fi Annabi Haruna, ko Annabi Haruna ya fi annabi wane? Annabi ya ce, a malamai suka ce a bai halatta ba. Don manzon Allah ya ce la takhayru baina al-anbiya, kada ku yi fifita ku ce annabi wane ya fi wane, wala tufaddilu baina anbiya illa, kuma da saboda ku ce wannan ya fi wannan, kuma da ku shuru kawai da Allah ya tsayar da ku. Allah ya ce to minhum man kallama Allah, a cikin annabawa akwai wanda Allah mar magana, shine Annabi Musa ko wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi zance da Annabi Musa zance. Warfa babahum darajati, sannan Allah madaukakin sarki ya daga sashin su daraja daraja ta nabina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ifaddalahu bi ummi risalati, inda Allah madaukakin sarki ya fifita shi daga magarin zance, an aiko shi ga mutanen duniya gaba ɗaya. Wa bi katamin nubuwa, kuma shine gaba da makin annabawa, aka cika bi nubuwati da annabtarsa. Wa bi tafdil ummati, kuma aka fifita wannan al'umma ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita ce mafificiyar al'umma. Wa bil qali lil jannati fi hayatihi, sannan Allah ya shigar da manzon Allah aljanna a rayuwarsa, yana raye Allah ya nuna mar aljanna qabla mamati, kafin ya mutu. Wa bi taklimihi wa munajati ma'a ma khassahu min ash-shafa'a, kuma Allah ya mar magana sun gana daga shi sai Allah, sannan Allah kuma ya keɓance shi da ceto yawmal qiyamah, ran tashin alkiyama. Kuma akbar ta'ala, sannan Allah ya ba mu labari annahu law yasha'u, da Allah ya ga dama, hidayatun nasu, shiryar da mutane, da hadahum, da ya shiryar da su gaba ɗaya, falam yaktalifu, ba za su yi saɓani ba, ba da rusulin, bayan manzanni su. Walam yaktasilu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, ba za su yi game meniya ba kuma bayan gaskiya ta zo musu. Wa zalika li azimi qudrati, wannan saboda girman ƙarfi na Allah, wa hurriyatihi, da kuma ganda kuma damar sa, Allah shi yake da ikon yin haka. Da ga dama sai shirya da mu duka, amma Allah bai ga dama ba, dole ai wani ya takun takuta ha ganin damar Allah ne. Fa huwa yaf'alu ma yasha, Allah na aikata abin da ya ga dama, wa yahkumu ma yurid, kuma yana hukunta abin da yake so. Hadha wa ma fadatul ayatul ula, wannan shine sashin abin da aya ta farko ta nuna mana. Amma ayatul thaniya, amma nan aya ta biyu ta 254, faqad nada Allahu ibadahu almu'minina, Allah ya kira bayinsa mu'minai, wa amarahum bil infaqi, kuma ya umarce su da ciyarwa. Fa qala, maɗaukaki ya ce:
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة، لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون.
Allah maɗaukaki ya kira mu'minai, bayinsa mu'minai, ya umarce su bil infaqi, su ciyar fi sabilillah, daga addinin Allah, wa taqarruban ilai, da kusanta zuwa gare shi, wa tazawudan, kuma da ajiyan guziri liqa'i, wata dangamuwa ga Allah, qabla yawmal qiyamah, kafin ranar tashin alkiyama, haythu la fida'a, domin a wannan rana babu fansa, babu saye da sayarwa, la sadaka, babu abokantaka. Shine Allah ya ce alladhina amanu ko anfiqu mimma razaqakum Allah ko ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar da abun da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya yawm, tun kafin wani ini, yawmun ya zo, la bai'un fihi, babu saye da sayarwa wannan rana, balle ka ci wala dama, wala kullatun, babu abokantaka, wala shafa'a, babu ceto, wani ya bari, wani ya ce bari na, wani ya ce bari na intercede on your behalf. Ba wani wanda zai ce bari na shiga tsakani. Wal kafiruna, Allah madaukakin sarki ce lalle kafirai wanda suke ba da zakka, humu zalimuna, su ne azzalimai.
Kaji ba, wanda ya ƙi ba da zakka shine kafiri ba, to shine azzalumai. Sai sa an ce ka bayar kawai ka bayar. Idan baka bayar ba akwai ranar da na sani. Amma idan Allah ya dafa ma kana ciyarwa don ɗaga addinin Allah, sai ga Allah madaukakin sarki ya dafa ma, sai ga an samu sauƙi a lamuran. Wato in an ce maka bayar kawai, ya zo a cikin Attaura. Allah madaukakin sarki ya ce aljannatu jannati, aljannar nan dai aljanna ta ce, wal malu mali, dukiyar nan ma dukiya ta ce, fashtaru jannati bi mali, ku sai aljanna ta da dukiya ta. In an ce bayar, bayar kawai. Akwai wanda za ka yana cewa in damuna ya kyau zan yi zakka, amma wallahi mutane da yawa ba su yi zakka ba wannan shekara. Wani ma tun a gona kawai je aka fita sake chemical sai da geronsa. To zakka sai ta fita ko a jikin yayanka. Kila to geron 10,000 ne ya kamata ka bayar, ba ka bayar ba, sai ka je asibiti a rubuta ɗanka maganin 10,000, wannan 10,000, 10,000, 20,000, sai ta fita wallahi. Duk wanda ya ki ba da zakka sai ya fitar. Zakka ta fitar da kanta, domin zakka akwai ƙarfi. Shi sa an ce a bayar kawai ka dare ka bayar. Kaga zakkan kuɗi dai kam sai ka samu anguwa kaf ba wanda zai yi zakkan kuɗi. Wannan kafin ka samu wanda za je miliyan 1 da wani abu ya shekara, ai da wahala. Balle ma'aikatan gwamnati masu ma kuɗin taho in gama. To amma wani in kana noma ka samu hanyar da za ka yi zakka, to kai ƙoƙari ka bayar. Allah ba da labarin wasu man ahada Allah wanda yake cewa ai la in atana min fadlihi, kuma Allah alƙawari, ai idan Allah ya hore mini la asaddaqanna, kai za ga sadaka. Ai wallahi ko in ana neman taimako da raina ɓaci yake. Ina ji ina ma da ina aiki in sai mai, ina ji ina ma da ina aiki mama na miki kaza, to alƙawari take wa Allah. Ina ji ina ma da shinkafa na yayi kyau, ai da an huta da sayan shinkafa a gidan nan, tana yin kyan ko zai je sayar duka ya sayi Vivo. Kaga an samu problem, ya sai da wanda ya sayi Vivo ko ta Kano. To duk abin da zaka dinga faɗa na aikin alheri, ina ma da kaza yayi kaza ne kaza, Allah ya ce to suna wannan la in atana min fadlihi, ina ma da Allah ya hore mana, la nasaddaqanna, taran zuwa wallahi da an ga sadaka, wala nakunan min ash kuma wallahi da mu zama daga cikin bayin Allah masu godiya. Yana cewa da zan samu aikin federal, ai da generator masallaci yanzu na sha mai, ai da zan samu appointment, da ni zan dinga kaza a masallaci, ai da zan samu kaza, ai da an huta. Yana ta wannan suka bakin. Allah ya ce falamma atahum min fadlihi, da Allah ya ba su falala, da damunan ta yi kyau aka yi girbi shinkafa ga ta nan duk ya kwaso, ya samu wake mai kyau. Bakhilu bihi, sai aka dunkule hannu aka fara rowa. In ka ci masa ya shinkafa ce, wallahi ka san mun yi abu a gurguje, Fulani sun zo. Ya je ya sayar, wallahi wasu suna gona suka sayar, sun ki su ba wa Allah. Wata wallau suka juya baya mu'ridun, suna masu bijiran umarnin Allah na cewa ai sadaka. To duk wanda ya ce zan yi kaza, zan yi kaza, zo bai ba, Allah ya ce fa a'aqabahum nifaqan fi qulubihim, sai Allah ya garkama musu munafurci a cikin ransu, bima akhlafu Allah ma wa'adu, dan sun saba Allah alƙawarin da suka masa. Duk marowaci sai ya ga ciwon munafurci. Ba abin da yake mai da mutum munafiki shaf shaf kamar rowa. Kar ka yadda ka zama marowaci. Yanzu ba ga musabaka Alƙur'ani za a yi ba a garin nan, to ka ɗan ba da gudumawanka. Kila kai iyakacin abu za ka yi bayarwa shinkafa mudu ɗaya, ɗauka ka bayar.
Ko bayan shekara nawa ka taimaka wajen tabbatar Qur'ani a doron ƙasa. Kila ta iyakacin abin da barwa 200 ɗauka ka bayar, amma baka bayar ba kuma ka ce wani ka mutanen ma ni ba na gane musu ba. Kai baka bayar ba kuma ka zuga wani yayi. Allah madaukakin sarki ya ce to kana da azaba ta walakanci. Kai ba za ka ba da taimako ko sadaka ba, amma kuma kana zuga wani wata ya bayar. Sai wani zai bayar ka ce masu cinyewa za su yi. Kai wani da aka yi wancan na wancan karon da aka yi ba masu yin siya ba. Gaba ɗaya sai zuga ka. Bayan yanzu misali a ce ana neman taimako za a gina masallaci, idan na ba da taimakon ginin masallaci ni dai lada na je a ginin masallaci, ko da mutanen sun cinye kuɗi, kar ka daka bari shi da zuga ka. Allah madaukakin sarki ya ƙara ɗora ma kan dai. Allah ya ce
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات والأرض، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Dan tsaya nan. Allah madaukakin sarki ya ce Allahu Allah la ilaha illahu, babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Ai annahu Allahu la ma'budu bi haqqin, babu an bauta da gaskiya, wala ma'budu bi haqqin, ko babu wani abun bautawa da gaskiya babu wanda ba Allah ba. Alhayy, Allah nan shine ad-da'imul hayati, mai dawamar rayuwa, allati lam tasbiqu bi mauti, wanda mutuwa bai taba gabatar ta ba, wala yadra alaiha mautu, kuma mutuwa ma ba zai zo mata ba. Al-qayyum, kuma Allah nan shine azimul qayyumiyyah ala kulli shay, mai ƙarfin tsayuwa akan komai, laula qayyumatu al khalaiq, da ba dan tsayuwa da Allah ya akan mu ba, mastaqama min amr al awalim shay, da al'amuran mu sun ruguje gaba ɗaya. La ta'khudhuhu sinatun, wallahi gangadi ba ya kama Allah, wala nawmin, ko bacci, gangadi ko bacci bai kama Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin Abi Musa, annabi ya ce qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya miƙe a cikin mu ya faɗi kalmomi huɗu, ya ce musu inna Allah la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanam. Allah baya bacci, kai bai ma dace da Allah ba ce Allah ya yi bacci, domin Allah yana riƙe da al'amuran mu. Ayyuka suna zuwa masa, na dare ya zo masa, na rana ya zo masa, na dare zai zo masa kafin aikin rana, na rana ya zo masa, haka Allah madaukakin sarki yake. Wa amalin qabla amalin nahar, haka aikin dare ke zuwa masa kafin aikin yini. Wa hijabuhu nur, kuma hijabin Allah abin da ya tare shi da bayinsa haske ne, au narin ko wuta, law kashafahu, da Allah zai kwaye hasken da ke tsakanin shi da sauran talikai, la harakat sai ha sabahatin wata imanta ilai basari min khalqi, da duk inda wannan hasken ya je da ya ƙone a cikin halittunsa. Ba wayancan da suka ce wanda muka karanta farkon Bakara da suka ce ba za mu yi imani da gaba sai mun ga Allah balo balo, ba dan haske ba ne, ka dan sirrin haske ba ne. Annabi Musa kai da ya ce ya Ubangiji arini anzur ilai, nuna mini na ganka mana ya Allah. Allah ya ce masa lan tarani, Musa ba za ka gani ba, walakin unzur ila al-jabal, ko walakin unzur ila al-jabal, amma dai kai duba zuwa ga wannan dutse, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, in dutsen ya tsaya yadda yake zaka gani.
Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, da Allah ya ɗan kwaye haskensa wa dutsen, ja'alahu dakka, ga dutse ya ruguje kawai. Kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi yana sumamme. Yanzu za ga wani ya sha wiwinsa, yana da Exodon ɗinsa da waye, da Exxon da waye, ya buga zikiri, an buga zikiri, ya ga ya to an mar tajalli, wani ma an mar tajalli. Sai ga ya suma an mar tajalli. Akwai wanda ya kamar tajalli, an ɗago shi ana zikiri sai fanka ya yana fanka, fanka, a ƙarya yake. Su masu mamdin ma ƴan shaye-shayen wasu sun ɗago shi wai an mar tajalli. Sai aka da ya ga kansa ya kwanta masa fanka, fanka. Ta ga shi munafikin Allah ƙarya yake. Da ana shari'a musulunci wannan masu kaɗa ganga suna kiran sunan manzon Allah kashe za a yi. Da ana shari'a dan da wanda ya ɗauko ƙatuwar budurwa ya riƙe kusurun yana cewa ya Rasulallah, da Emmanuel Macron laifin su ɗaya ne wallahi. Kar ka ɗauka laifin daban-daban ne. Domin kaf izgili wa manzon Allah ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce, "Ba'idu baina anfasir rijali wan nisa." Ku nesanta numfashin maza da mata, sai ka ɗauko budurwa ka riƙe hukuminta. In ka ce, "Ya Rasulullah," ya ce, "Sallallahu alaihi wa sallam." Wai izgili kenan ba. Ba ka ce kar a yi wa domin yi abu da suke nufi kenan. Wasu aka karnuka fa da askin shalama, wasu wai kwarawan ma'aiki ne wai. Subhanallah. Wannan da ana shari'a musulunci jera su za a yi a jere, sai a samu wani ustazi mai tsoron Allah cire musu kai duka. To sa'an su ɗaya babu gwamnatin musulunci, yasa sai cikar su babu baka. Allah madaukakin sarki ka fitar da na munana a cikin nagari. Allah ka saka mana domin suna cutar da wannan al'umma. Shi yasa dan ka ji an ce wai an zagi manzon Allah, ba za ka taɓa ganin wani ɗan bid'a ya magana ba. Yadda ka malaman Ahlus sunna suna ta magana. Dan bid'a kan ba ruwansa, dan shi ma yana zagin manzon Allah. Dan shi a wajen sa ma kowa ma Allah ne. To me damuwarsa? Shi yasa ga ana mangariba ko ana isha ga an haɗu, kuma ka za a je a zauna wa sallar nan ta wuce. Duk abin da ga mata na shiga ciki an sha kwalliya, to ka bincika abun nan anya. Dan mata ba kasafai suke ba, ba kasafai suke bin abin sai. To Allah madaukakin sarki bacci baya kama shi. Domin gyangyaɗi da bacci siffa ce ta gajiyawa. Wa huwa ta'ala dhul kamali mutlaq, Allah madaukakin sarki ma abokin cika ne. Wa hadhihi jumlatu burhanu ala jumlati qablaha. Wannan jumla wato shaida ce akan jumla ta zo gabaninta. In mai yana wa yanamu, duk mai gyangyaɗi ko ya bacci, la ya ta'atta lahu al-qayyumiyya, kaga ba za a ce ya samu tsayuwa wajen aiki ba. Duk wanda zai bacci na zai lura da aiki. To Allah baya bacci balle ya gyangyaɗi. Wala yasawa hifzan wa rizqan, kuma ba zai iya kiyaye arziki, ba zai iya kiyaye bayi ba, wa tadbiran ko juya mulki. Lahu ma fi samawati, kai abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, abin da ke cikin ƙasa, duk na Allah ne, khalqan wa mulkan wa tasrifa. Allah shine mahaliccin su, shine mamallakin su, shi yake juya su yadda ga dama. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Ya Allah ta'ala huwa alladhi ma fi samawati wa ma fil ard. Tunda Allah ya ce abin da ke cikin sama da ke cikin ƙasai nashi ne, to ya kore wani ceto a wajensa a duniya ko a lahira ko ma ina yake, illa bi izini, sai da izinin Allah. Yanzu ka ji an ce wai ran tashin kiyama wani zai zo da aljifaye ya sa wasu ya wuce da su aljanna, da wanda ya yarda da wannan da wanda ya faɗa duk sun kafurta. Wanda ya ce wanda ya faɗa wannan bai kafurta ba, kafiri na shari'a musulunci. Domin babu abin da yake fita a cikin ilimin Allah. To ga in ka sha sholinka za ka yarda da irin wannan magana. Sai a ce maka wani zai zo da aljihu, wani zo da aljihu, aljihai 70,000, kowane aljihu mutum 70,000, zai sa waliyansa ya fur ya wuce da su aljanna kafin an kara. Kaga wannan ai rena Allah ne, zagin Allah ne. Ha? Wa ma ke magana, ina waliyan ma? Ai za ka ga su kan suna cikin gumi ma wannan lokacin gumi ya rufe su. To sai da waye din da riga mu, Allahu a'lam. Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga sharrin wato wayannan mutane. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah madaukakin sarki ya san abin da ke gabanin su, ya san abin da ke da bayan su. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Abdullahi dan Abbas ya ce kursi ɗin nan da Allah yake nufi mawdi'il qadamain, wato wajen tsayuwan kafafuwa biyu ne. Wal arshi la yaqdiru ahadun qadaruhu. Al arshi dai babu wanda ya tafi ga girman.
To wannan kursi na Allah ɗin ta ishi girman sama da ƙasa. Bi kamali zati, saboda cikan zatinsa. Wala ya'uduhu hifzuhuma, amma kiyaye sama da ƙasa wallahi ba ya jin ƙarfin Allah. Ala yasqulu, bai mai Allah nauyi. Hifzus samawati, kiyaye samai da ƙasai. Wa ma fihima, da abin da ke cikin su, wa bainahuma, da abin da ke tsakani. Wa huwa al-ali, Allah nan shine maɗaukaki, al-azim, kuma mai girma. Alladhi laysa fawqahu shay, madaukakin da babu wani sama da shi. Al-qahir kuma shine mai ƙarfin iko, alladhi la yaghlibu shay, babu wanda ya sai rinjayi Allah. Al-azim, mai girma, alladhi kullu shay'in amama azmatihi, duk wani abu a gaban girman Allah kankani ne. Ka tuno duk wanda zaka yi tuno kankani na gaban girman Allah, duk wanda zaka tuno. Yanzu duk girman namun nan, in sauro ɗaya cije ka, sai a jiya da ta a garin nan kawai. Wannan ana ma girman Allah ne ba. Sauro ɗaya kawai in ya mallara ma shi kenan, ka dinga yawo a garin nan kenan. A malaria a ce ma to akwai wani na zuwa daga Ibadan, wani babban likita ne shi ma na musamman. Ganin daman Allah ne ai. Babban likita kuma a hanya sai ka ji an ce ya mutu, ya yi accident. Wannan duk ana nuna maka girman Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Sai ka ji an ce maka wane mai yana da kuɗi ya kai trillion, amma wani kuɗi ya fito mara an kai shi Germany, in ka kai shi ya rame. Wannan ana nuna maka girman Allah ne. Wallahi Allah ya yi. In kana so ka san Allah ya, kawai ka kalli sama ka ce kai, saman nan da ya kam da ɗan adam ne ya tara ta zubo. Ban san wanda ya sama ba, amma na da kawai wanda ya sama nan shine Ubangiji na. Ka tsira ba kwakule kwakule. Idan ka kalli idanuwan ka haka suna tun suna kallon haka. Sai wani kuma kadangare ya kace kai, wanda ya tsara ni a haka nan ban san waye ba ne, amma ko waye ne ne haka nan is perfect. Na yadda shine Ubangiji na. Ka fa gama. Yadda ake a gane Allah ta irin wannan abubuwan ne. A ce saman nan bata faɗo ba, waye ta ne kan kai, ko waye ne ta shine Allah. Ka dubi jikinka kawai ka ce kai, ko waye ne ni shine Allah. Ka kalli gyaɗa, in ka ci gyaɗa ka ji garɗin ka ce oh, ya tsara ta haka. Kowa ne ya tsara da gyaɗan nan haka, wallahi shine Allah. Idan ka kalli halittu, wa fi anfusikum, ka dubi kanunku mana, inji Allah. Ha kawai waye wani waye sa maka instinct mace da namiji zai su haɗu? Waye sa maka wannan instinct din? Har ka je ka ji daɗi, wanda ya sa maka wannan instinct din shine Allah. Muna da hanyoyin sanin Allah da yawa. Da haka wanda yake ba Allah ya shiga uku. Allah madaukakin sarki ka ƙara ɗora mu akan daidai. Allah ka ji kanmu, ka ji tausayin mu. Allah gafarta mana. Allah ka hana mu shiga cikin talalabiya. Allah ka tabbatar da gadigan mu akan wannan addini. Allah ka sa ran da za mu bar duniya mu ci gaba da furta wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka sa mu cika muna faɗin la ilaha illallah. Allah ka hana mu yin abun kunya duniya da lahira. Allah ka hatsare mu daga kunyar lahira. Allah ka rufa mana asiri ranar tonon asiri mafi girma ranar lahira. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil